أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala wanda muke karantawa, wanda muna fatan Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. A kurakuran da ke faruwa a ciki na tuntuɓen harshe ko rashin fahimta, muna fata Allah shi ya yi muna shi, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Yau wannan darasi shine darasi na 23, wanda ya yi daidai da wato ranar Lahadi 14 ga watan Ramadan, hijiran Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 5, 2019 miladiyya. Muna nan dai cikin bayanin siffar sallah, inda za mu tashi yau shine wa ya tanaffalu ba'adaha. Shi mai sallah ɗin wa ya tanaffalu, yana yin nafila, ba'adaha, baya gare ta, yana nuhin sallah azhar, ita mun ka fara bayani. Yana wa yustahabbu lahu an yatanaffala, an so gare shi yayi nafila, bi arba'i raka'atin, da raka'a wato huɗu, yusallimu min kulli raka'ataini, ya sallama daga raka'a biyu. Wato wa'annan sallo nafila na gabanin azhar da bayanta suna cikin rawatib, wato nafilolin da ake ce ma rawatib. Ana son mutum ya yi raka'a, ya sallah wato gabanin azhar raka'a huɗu, ko dai ya yi raka'a biyu ya sallama, ya koma yi wasu raka'a biyu ya sallama, ko ya yi su kamar yadda yake yin sallah azhar, ya yi raka'a biyu ya zamna ya yi tahiya, bai sallama ba, ya tashi ya yi wasu raka'a biyu na ƙarshe ya sallama. Duk yadda ya yi ya yi daidai. Sanan bayan zama sallah azhar din ya yi raka'a biyu, sun zama raka'a shida kenan. Wannan suna daga cikin raka'o'in da ake ce ma rawatib. Allah ya samu gane. Wa yustahabbu lahu, an so gare shi, misal zalika, misalin wannan nafila da zai yi raka'a da yayi raka'a huɗu qabla salatil asri, an so mutum yayi sallah raka'a biyu ko huɗu kahin sallar la'asar. Wa yaf'alu fil asri, yana aikata sifar sallar shi a cikin sallar la'asar, kama wasafana fi zuhuri, kamar yadda mun ka siffanta a cikin azhar, sawa'an duddai siffa sallah yadda an ka siffanta azhar haka zai yi wato la'asar. Illa annahu ya qara'u fi raka'ataini, sai dai shi a wato yana karatu a cikin raka'a na biyu al'ula, raka'a biyu al'ula yayi na farko, ma ummil qur'ani, tare da ainihin fatiha, bil qisari min suwar, daga jerin surori. Wato alƙisaru min suwar shine wadda hadha kuwa nasi, tunan ake so yayi karatu ga salar la'asar, mustahabbi shine ce mislu wadduha, misalin wadduha, wa inna anzalnahu, da inna anzalnahu, wa nahwihima, da surun sun kai kama da su. Wadduha dai zakkuwa nasi, nan ne kisar, wato kisar suwar, alkisaru min suwar. Wa amma al-maghribu, amma ita sallar magriba, fa yajharu bil qira'ati, yana bayyana wa karatu, ba kamar azhar da la'asar da ake yi asirce ba, ita yana bayyana karatu fi raka'atayn al-ulayaini, a cikin raka'an nan biyu na farko, yana minha, daga ita sallar sai ya bayyana. Wa ya qara'u fi kulli raka'atin, yana karatu cikin kowace raka'a, min huma, daga raka'a biyun nan, bi ummil qur'ani wa suratin.
Ya karanta Fatiha, ya karanta sura min suwar al-qisari, shi ma daga cikin surori wato matakaita, gajerun surori. Mun riga mun gaya ma alkiswar shine duha zakkuwa nasu, daga ciki ma nan ake so yayi karatun sallar magriba inda yayi karatu sallar la'asar. Wa fi salisa, a cikin raka'a ta uku ga ita magariban nan, bi ummil qur'ani faqat, ya karanta Fatiha kawai. Wa ya tashahhadu, yana yin tahiya, wa yusallimu, ya sallama. Wa yustahabbu, an so ga mai sallah, an ya tanaffala, wato yayi nafila, ba'daha, bayan ita sallar magariba, bi raka'ataini, yayi nafila raka'a biyu bayan ya gama tasbihin shi da azkar ɗin shi wato na sallar magariba. Wa ma zada, abin da ya ƙara bisa ga raka'a biyun nan, fa huwa khairun, to wannan shi yafi alkhairi ne. Wa in tanaffala bi sitti raka'atin, saboda ka idan yayi nafila da raka'a shida bayan magariba, fa hasanun, yayi kyau. Ya to raka'a biyu zai yi, in ya wuce yayi huɗu ko shida, fa hasanun, to yayi kyau, ya kyautata. Wattanafulu bainal maghribi wal isha'i muraggabun fihi, yin nafilfili tsakanin magariba da isha'i wato wani abu ne wanda ana ake kwaɗayin samun lada gare shi. Na'am, kenan saboda haka yana iya raka'a biyu ko huɗu ko shida bayan magariba, kenan ya zama mishi nafila tsakanin magariba da isha'i. Wa amma gairu zalika, amma wani wannan kenan daga cikin siffar sallah, min sha'aniha, na sha'anin ita sallah din, to fa kama taqaddama zikruhu, kamar dai ambaton siffar sallah ya gabata, to haka nan zai siffata sallah shi wajen natsuwa da karatu gwargwadon wato inda ya iya cikin Alkur'ani, ya yi karatu da natsuwa da mai da hankalin shi ga ainihin abin da yake yi, wato yadda dai an ka siffata sauran salloli, to haka ya zai yi a cikin kowace sallah. Ya ce kamar takaddama zikiru, kamar yadda ambaton siffar sallar ya gabata, fi gairi ha, cikin sallar da ba magariba ba, to ko ita magariba din haka nan zai siffa, zai yi ta kamar yadda an ka siffata sauran salloli wajen natsuwa da abin da ya kama da haka nan. Wa ammal isha'u, amma ita ko sallar isha'i, isha'ul akhira, wato isha'i ta ƙarshe. Ya ce isha'ul akhira saboda magariba da isha'i ana kiransu isha'aini, kamar yadda azhar da la'asar ana kiransu zuhuraini. Yan ka ce zuhuraini ana nufin azhar da la'asar, yan ka ce isha'aini ana nufin magariba da isha'i. To nan shi yasa ce wa amma isha'ul akhiratu, amma isha'i ta ƙarshe, wa hiya al'atmatu, ita ce wato atama. Sallar isha yana ce mata al'atama. Yace wasu mul isha'i akhassu biha, amma sunan isha'i shi yake banta da ita, wa aula, kuma shi yahi. Tana da suna biyu, al'atama da al'isha'u. To al'isha'u akhassu biha, shi yake banta da ita, wa aula, kuma shi yahi dacewa da ita, amma dai ana kiranta al'atama. Fa yajharu fil ulayni, to tunda sallar isha'i ce yana bayyanawa a cikin raka'a biyu na farko, bi ummil qur'ani, yana karanta Fatiha, wa suratin, da sura, cikin fi kulli raka'atin, cikin kowace raka'a cikin raka'an nan biyu. Wa qira'atuha, karatunta ita isha'i, atwalu qalilan min qira'atil asri, shi zama ya yi tsawo kaɗan daga karatun la'asar. Kenan ya karanta abasa, zakkuwa, wa duha, wannan tsakani nan ake son ai karatun sallar isha'i, wato shine at-tawassutu, tsakaitawa, bayi dogo ba bayi gajeri ba, shine wato abasa, zakkuwa, wa duha, surorin da a wannan tsakani su ne wato karanta su, shine ake ce ma at-tawassut, qira'atul mutawassita kenan. To nan ake so mutum ya karatun sallar isha'i. Wa fil akhirataini, a cikin raka'a biyu na ƙarshe, bi ummil qur'ani, ya karanta Fatiha, fi kulli raka'atin, cikin kowace raka'a Fatiha kawai, sirran, kuma asirci. Tunda ya raka'o'i biyu na farko bayyane, kuma ya yi karatu wato cikin surori wanda su ne matsakaita, to raka'a biyu na ƙarshe ya karanta su Fatiha kawai kuma sirran, asirci.
Summa yaf'alu fi sa'iriha, sannan ya aikata cikin sauran aikin sallah din, kama ta qaddama, kamar yadda ya gabata, min alwasf, na siffanta sallah. Kenan abin da ya shahi natsuwa da mai da hankali ga sallah. Wa yukrahu an-nawmu, an karahanta yin barci ko kwana, qablaha, kahin sallar isha'i. Bayan sallar magariba makaruhi ne mutum yayi kwana kahin ayi isha'i. Lokaci ne mai daraja wanda ake so mutum ya amfani da shi, ko dai ya karanta alkur'ani ko shi wasu azkar. Lokaci ne yana daga cikin lokuta masu daraja da ake amsan addu'a. Na'am, kenan makaruhi ne mutum yayi kwana bayan sallar magariba kahin sallar isha'i. Wal hadisu ba'daha, haka nan makaruhi ne mutum yayi zaman hira, zaman dandali bayan sallar la'asar, bayan sallar isha'i, li gairi daruratin, in dai ba wata lalura akwai ba. Bayan sallar isha'i to kada mutum ya ɗauki wannan lokaci lokacin zaman wato dandalin zaman hira, zaman fada. Idan mutum ya sallar isha'i ya zo ya natsu, bayan ya ci abinci ya natsu, ya dubi me ya aikata cikin daren nan, cikin yinin nan da ya ƙari, gashi dare ya shigo, wani aiki ya aikata na alkhairi, ya yi tunani cikin yinin nan da ya wuce, kuma wani aiki ya aikata wanda bai da kyau, sai ya ƙoƙari ya samu wasu ayyuka ya ƙara don ayyukan shi na alkhairi su ƙaru, ko ya karanta alkur'ani ko shi wasu azkar. In lokacin shiga kwana yana iya yin lokacin da ya ɗauka na shiga kwana, yana iya yin wasu raka'o'i, ya yi arwala, ya wasu raka'o'i na nafila, sannan ya kwanta. Kahin kwana ya ɗauke shi ya ƙara yin tunani irin abubuwan da aikata cikin wannan yini da ya wuce, domin yinin nan zai yi mai shaida, zai yi shaida akan shi abubuwan da aikata cikin shi. Da kwancan nan yayi ta istighfari, yayi ta istighfari, saboda Allah ya ambaci masu istighfari suna tsaye ko suna taye ko suna kwance. Ya ƙara istighfari kafin kwana ya ɗauke shi, ya ƙara ayyukan alkhairi. Amma kada mutum ya maida bayan sallar isha'i lokacin zaman dandalin hira ta banza da yohi. Wal qira'atu allati yusirru fiha, karatun da an ka ce ya asirta ciki, inda duk an ka ce mutum yayi karatu asirta fi salati, a cikin sallah, kulliha, dukkanta, wato hiya, asirta wannan ita ce bi tahrikin lisani, ya riƙa motsa halshen shi, bi takallumi, da yin magana, bil qur'ani, da alqur'ani. Ba wai cikin zuciya mutum ke karatu na asirta ba, a'a, ga halshen shi yake karantawa, halshen shi ya riƙa motsawa yana karatu, amma ya zan ko kunnen shi bai ji bale wani ya ji. Wannan shine asirtawa, ba cikin zuciya ba mutum ke karantu, a'a, ya motsa halshen shi yayi karatu yadda halshen shi na motsawa yana karatun da ko halshen shi bai ji. Wa ammal jaharu, amma abin da ake ce ma bayyanawa, fa an yusmi'a nafsahu, yayi karatun da zai shi yadda kanshi, shi ya ji karatun, wa man yalihi, wanda a kusa gare shi ya ji karatun. Ba wai sai yayi kuwa ya kan karin shi ba, a'a, in dai yayi karatu shi ya ji karatun, na kusa gare ya ji karatun, to ya zama bayyanawa. In kana wahadahu, in ya zan shi kadai ne ke sallah din. Kenan waɗanda suke yin sallah, sallah azhar ko sallar la'asar, kaji suna alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, wannan bayyanawa ce. Da kai karatu kunnen ka ya shiya, ka sani to ka bayyana. In wajen asirtawa ne ba a ta kan ma, in wajen bayyanawa ne to duk karanta kunnen ka ya shiya to ka bayyana. Na'am, Allah ya samu gane. Wal mar'atu dunar rajuli fil jahri, mace ko ana son ta yi karatu, karatun ta wajen bayyana wannan ya zan bai kai na namiji, daga murya ta ya zan bai kai na karatun namiji ba. Wahiya fi hay'ati salati, amma ita mace cikin siffofin sallah, kamannun sallah, duk yadda namiji ke sallah, misluhu, kawan misalin namiji ne. Duk yadda namiji ke sallah haka da haka take sallah, siffar sallah akwai dan bambanci kaɗan. Gaira anna, shi yasa ce gaira annaha, sai dai ita mace tangonmu, tana game jikinta, wala tafruju fakhidaiha, ba ta buɗe tsakanin cinyoyinta, kenan ba ta buɗe kawahunta kamar yadda namiji ke budewa. Wala adudaiha, haka nan ba ta daga ainihin wato damutsanta su rabu daga jikinta. Wata kunu mundammatun munzawiya, ana son ta zama mai mace jikinta, mai kamewa. Mundamma, munzawiya, kalimataini ne mutaradifataini, ma'anar su guda. Ta zama mai gamewa, mai mace jikinta wajen sujuda da ruku'i.
Da kuma in tana tsaye, kada ta buɗe ƙafafunta ya kai buɗewan namiji. Wato shi yasa ce wata kunu tana zamuwa mundammatun munzawiya, mai matsi jikinta, mai kamewa, fi shulusiha wajen zamanta, wasu judiha da sujjadarta, ba ta ware hannuwanta irin yadda namiji ke warewa. Wa amriha kullihi, da lamarinta gaba ɗai, ana son ta zama mai kame jikinta cikin sallah. Summa yusalli shafa'a, sannan mutum ya sallaci shafa'i wal wuturi da wuturi bayan ya isha'i, tunda muna siffanta sallar isha'i ne. Jaharan, bayyana zai yi karatun shafa'i da wuturin nan. Wa kazalika, haka nan, yustahabbu an so fi nawafilil laylil ijharu, an yustahabbu an so al ijharu bayyanawa fi nawafilil laili cikin nafilfili na dare. Duk nafilar da zaka yi da dare to ka bayyana. Wa fi nawafilil nahari al israru, kuma mustahabbi ne cikin nafilfili na rana a asirta. Duk sallolin da zaka yi da rana ka yi su asirce na nafila, duk sallolin da nafilar da zaka yi da dare ka bayyana, wannan mustahabi ne. Mala ya ce wa in jahara fin nahari, idan mutum ya bayyana karatu cikin nafila ta sallar rana, kamar nafila da ake gabanin azhar ko bayan azhar ko gabanin la'asar, idan mutum ya yi karatu bayyane fi tanaffulihi a cikin yin nafilan shi, fa zalika wasi'un, wannan halan ne, babu lahin sallar nafila ga hin azhar kashi mutum na ya karatu bayyane, karkace ya yi wani laihi, ba laihi, an so mustahabbi ne yayi asirce, amma in ya bayyana fa zalika wasi'un, wannan halan ne. Na'am, nan za mu dakata. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wasu suka saurara. Kuskuren da ya faru a ciki ko kurakurai, muna fata Allah shi ya fi muna, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.